Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Janye kafar da ta yi ba tare da ta buɗe idonta ba, ta ce, "Ba na so." Hannunsa ya sa ya janyo kafar ta ya ce, "Tashi mana." Kallon ta ya tsaya yi, fuskar sa ɗin ɗaure, yayin da ita ko ta motsa sai ta lumshe idonta ta buɗe a hankali, tana kallon sa cikin wani irin kasala da yauƙi. Tuni ya soma kuncewa gaba ɗaya, sai ya ji shi on. Wani siririn murya ta sa mai gigirtarwa, ta ce, "Ina kwana?" Har ta yayi, ya ce, "Me ya hana ki zuwa aiki?" Ɗan yatsi ne ta yi domin wani mugun sarawa da kanta ya yi. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ba na jin daɗi ne shi yasa." Dariya ta ɗan bashi, sannan ta ɗan bashi tausayi ganin yadda take abu, don a tunaninta jinya ne, amma sai ya maske don kar ta kawo masa reni in ya sake mata da yawa. Ya ce, "I don't care, kamin in rufe idona in buɗe, ki wuce ɗaki ki same ni." Bai ko jira amsanta ba ya yi ficewarsa. Cike da mamakin irin halin mahauniya irin na Yazid, ta miƙe a daddafe ta nufi ɗakin nasa domin ta same sa. Kallon mai kika tsaya yi min a bakin ƙofa ya wulla mata. Ta shigo tana ɗan tangaɗi domin jirin da ke ɗibarta. Russanawa ta yi a gabansa ta ce, ya ce, "Wato, kina jira in je in tunasar miki aikin ki ko? Me ya hana ki share min site?" A hankali ta ɗago, za ka rantse cutar ke damunta. Ta ce, "Na ce ba na jin daɗi ne shi yasa, ina jin fever ke damuna." Ba ta yi aune ba, ta ji hannunsa akan goshinta. Sannan ya taɓa wuyanta. Harara ya harba mata, ya ce, "Ƙaryar banza, lafiyar ki ƙalau." Ta ce, "Wallahi ba na jin daɗi." Muryanta na rawa. Muryanta na rawa a lokacin da take magana, idan ta sun cicciko da hawaye. Dariya Yazid ke son yi, amma ya dage ya ce, "I don't care. Just get to work, nemo tsintsiya." Tashi ta yi a ɗan fusace za ta fice. Ya ce, "Zo nan." Ta dawo ta tsaya tare da kau da kai. Ya ce, For your punishment, daga yau kowane dare, kowane daren Allah sai kin mun tausa, kina ji na?" Ta gyaɗa kai, ya ce, "Good, za ki iya fara shara." Hanyar ƙofa ta nufa, ya ce, "Ina kuma zaki?" Ta ce, "Tsintsiya zan ɗauko." Ya ce, "Dawo nan. Na manta ne jiya. Na sa Lukman ya kawo min mashin ɗin da yake share min ɗakina. So you don't have to use broom." Kallonsa ta tsaya yi ba tare da ta motsa ba. Sai a lokacin ya tuna cewa ya yi using English ne. Ɗan dafe goshi ya yi a ransa ya ce, "I must find a way out ma wannan yarinyar. Dama yana ɗaya daga cikin hakkinta in nemar mata ilimi." Da hannu ya mata alama da ta zo. Matsowa ta ya nuna mata wani lungu da yatsarsa ya ce, "Za ki ga wani abu mai dogon baki kamar na giwa, ɗauko." Ɗaukowa ta yi, ya nuna mata yadda za ta kunna. Ya ce, "Gwada in gani." Gwadawa ta yi tana ɗan murmushi, saboda har yanzu weak take jinta. Nuna mata yadda za ta yi control ɗin ƙarfin ya yi, shi ma ya gwada. Saboda karambani irin nata, ƙurewa ta yi, ta kai yatsanta wurin, aiko ta ji yana shirin zuƙe mata yatsa. Janyewa ta yi da sauri tana cewa, "Wayyo Allah, zai cinye min yatsa ta." Yazid just chuckled and said, "Wace ki kai hannunki wurin? Oya, kawo ki ga yanda ake yi." Nuna mata yayi sannan ya ce, "Ki sauri ki gama, ki shirya za mu fita." Ta ce, "Yau ne fa auren Zaliha." Ya ce, "Ina sane da haka." Dan turo baki ta yi, dan gani take Yazid kawai so yake ya kuntata mata. Ta ce, "To ina za mu?" Ya ce, "Shh. Work." Ƙara turo bakinta ta yi kamun ta fara aikinta. Bayan ta gama aikin za ta fice ya ce, "Kar ki ɓata min lokaci, ki shirya yanzu." Ta ce, "To." Tana fita shi ma ya shirya cikin shaddarsa sky blue sabuwa fil da ita. Ya feshe jikinsa da turare sannan ya kafa hularsa ɗinkin Buhariya. Amma mai tsada ce, sai dai ba na almubazzaranci ba. Cas ya fito da shi kamar shi ne angon, sannan ya fito domin har 1 ta yi kuma 2:30 za a ɗaura auren. Ko da ya fito bai ganta ba, don haka ya nufi part ɗinta. Daidai ta rufo ƙofar kenan juyowar ta ke da wuya, suka yi kallon, suka yi karo, kallo kallon suka yi. For what seems like eternity kamin Yazid ya ce, "Mu je ko?" Ta ce, "Yo to ni ka sake ni, kullum sai kana wani rirriƙe ni, sai ka ce na maka kama da ‘yar iska." Dalle mata baki yayi, ya ce, "Ba na ce miki ban san wannan kalmar ba?" Ta ce, "To ni," sai ta yi shiru. Ya ce, "To ke me?" Ta ce, "Babu, ka yi haƙuri." Sakinta ya yi sannan ya kamo hannunta suka fita. Lukman ne riƙe da takalminsa a hannu ya ji mummunan faɗuwan gaba. "Hasbi Allahu wa ni'mal wakil," ya ce sannan ya goge black covered shoe ɗin shi.
Da ya fara sawa. Sanye yake cikin farin shadda kal har da babbar riga wanda zubinsu kusan ɗaya ne da na Yazid. Kallon ƙarshe ya ƙara yi wa ɗakinsa da ya bambanta da na sauran kuratan sojojin da ya yi domin tabbatar da komai tsaf yake, sannan ya fice domin shi da Yazid su halarci ɗaurin auren Suleiman da Zaliha. Sauri ya rufe ƙofar ɗakin yana mai cewa barin hanzarta kafin uban complain ɗin can ya fara. Ko da ya shiga motar da za su tafi, ya share kusan 30 minutes amma shiru, babu alamarsa. Ɗan murmushi ya ce, "Shege mutumina yana can ya makale 'yar mutane, in an yi magana ya ce baya so." Nazari irin kirkin abokin nashi ya fara tun daga gidan da ya canja wa parent ɗin Minal da gudumawar kayan ɗakin da ya yi wa Zaliha, da yanda ya haɗa wa Suleiman ɗin lefe ya bashi, duk da ko da ƙyar da su ɗin goshi Suleiman ɗin ya karɓa, sannan ya sanar da halinsa cewa Yazid ɗin ne ya mai komai. Suka yi mai godiya sosai, suna sa masa albarka. Jin an buɗe motar ya sa ya ɗan firgita tare da cewa, "Sanda fitowa amarya. Yau wasannu, ina wuni?" Ta faɗi hakan a ɗan kunyace. Ya ce, "Lafiya, ya gidan, ya shi?" Bata amsa ba, Yazid ya yi knocking glass ɗin window. Lukman ɗin ne ya fahimci akwai matsala, don haka ya fito ya buɗe masa ƙofar sannan ya koma. Ko da suka shiga, Yazid ya ce, "Shine don wulakanci zaka tsaya kana yi wa matata wannan surutun naka ko?" Lukman ya ce, "Sorry sir." Yazid ya ce, "Kai ni kar ka wani ce min sir, sai ka ce wani saniya." Dariya mai yake son yi amma ta cinye shi. Yazid ya ce, "Ke, juyo." Ya ce, "Kin san wannan?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "Waye shi?" Ta ce, "Direba ne mana." Ya ce, "To, point of correction. Amini na ne." Zaro ido ta yi za ta yi magana, ya ce, "Riƙe wa kanki tambayoyinki don ba zan iya amsa su ba. Kai Luku, mu je. Mu je ɗayan wajen." Kunna mota yayi domin ya gane me Yazid yake nufi, sannan ya fige ta a guje. Minar bata shirya ba ta rungumo Yazid tana zazzara ido. Shi ko wani sanyi gabobinsa suka yi kamar an masa wanka da ruwan sanyi. Gaba ɗaya abin da ya faru jiya ke tariyo masa tsaf, aiko yanayinsa lokaci ɗaya sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Lukman ko yana ganin duk abin da ke wakana, don haka ya ƙara wuta yana mai ƙunshe dariyarsa. Minar kan kunya ce ta rufe ta, amma wallahi bilhaƙi da gaskiya ba ta sakinsa, don gani take suna raba jiki za ta mutu. A 120 Luku ke tafiya, kuma dai kun san motocin yanzu. A haka har suka iso sabon gidan iyayen Minal. Ita kam rufe idon ta kyam ta yi tana lafta wa Lukman da Yazid kwandon Allah ya isa a cikin zuciyarta, don gani take haɗa baki suka yi domin su yi mugunta, su yi mata mugunta. Ya sa Yazid ya sa ya dungure mata kai. Ya ce, "Ai sai ki sake min riga ko? Duk kin ya matsa min riga, sai ka ce na fito daga filin kokowa, ko jikin nawa ne bai ishe ki ba?" Bude ido ta yi da sauri tare da haɗe fiska ta zabga masa harara ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Sai ka ce wani abin arziki ne a jikin nasa." Yazid ya ce, "Me kika ce?" Zara ido ta yi, ta ce, "Babu." A ranta ko cewa ta yi, wai wannan mutumin aljani ne? Ta ya aka yi ya ji me na ce? Wani murmushi Yazid ya yi, ya ce, "Matar aljani, mu je ko?" Wani numfashi mai ƙarfi ta ja, ta zaro ido tana kallon shi, ta ma kasa motsi. Ta baki kawai yayi ya fice, sannan ya miƙo mata hannu. Ganin kawai kallonsa take kamar ta ga fatalwa ya sa ya binciko ta, suka fara nufar cikin gidan hannu cikin hannu. Kallonsa kawai ta ci gaba da yi, shi kan gabansa kawai yake kallo yana murmushi wanda ya rasa dalili. Ashe Loko ya ciro wayansa yana watsa musu hoto, don ba ƙaramin kyau suka yi ba, kamar su ne amare da ango. Juyowa Yazid ɗin yayi don ganin kallon ya ƙi ƙarewa, aiko ta yi saurin kau da kai tana kyafta ido cikin jin kunya. Aiko Luku ya ƙara hasko su, wanda su duk abin da ke faruwa ba su san ana yi ba. Ko da suka shiga gidan ɗauke da sallamar su suka zauna, a lokacin Minal ta lura gidan mai mugun kyau ne. Yaba kyawun gidan take, ta ji wata murya wanda ta yi mugun tsoratar da ita don bata yi tsammanin wannan muryan a nan ba. Saurin kallon wajen ta yi, ta jiyo muryan. Aiko ba ƙarya kunnen da suka yi mata ba, tabbas innanta ce sanye da sofa mai kyau, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ta yi haske sai murmushi take. Ta ce, "Wa nake gani haka? Babban bako ɗan albarka. Zuwa ba sanarwa? Allah ya taimaka, akwai abun nan naka, bari in kawo maka." "A'a, ka ce min tare kake da Malam Lukmanu." Murmushi ya ce, "Wallahi inna tare muke, ina wuni?" Nan suka gaggaisa, ina ta ce, "Malam Lukmanu, irin wannan babbar riga ka sai ka ce ango." Sosa kai yayi ya ce, "Wallahi ɗaurin auren classmate ɗin mu zamu.
Inna ta ce, "Ayya, Allah ya sanya alkhairi." Ganin kamar Inna bata lura da Minal da ke sankare can ƙuryar falo ba, ya sa ya ji cewa, "Inna, ba ki ga baƙuwarki ba ne?" Sai lokacin Inna ta juyo, aiko Minal ta gani ta yi ƙuri tana kallonta. Inna ta ce, "Ja'iran yarinyar nan, kina kallo na ba ko gaisuwa?" Minal kan miƙewa ta yi, ta fara takowa wajen Inna, ga mamakin su sai ta rungume ta ta fashe da kuka. Haka aka ta lallashi, ta ce, "Inna, ban gane ki ba. Ban gane ba, Inna." Innan ta ce, "Kwantar da hankalinki." Wato, nan ta yi mata bayanin duk abin da aka yi, sannan ta kallo Yazid ɗin ta ce, "Baka faɗa mata ba ne?" Murmushi Yazid ɗin ya yi. Yana kallon ƙasa, ya ɗan gyara hularsa, sannan ya ce, "Wallahi dama surprising ɗinta nake son yi." Inna ta ce, "Aiko ta su farasu da yawa har da kuka." Turo baki Minal ta ce, "Ba fa su farasu ba ne, surprise ne." Harara Inna ta yi ta ce, "Oh ni yasu, mai hali baya canja halinsa. Ki ce min bata canja zani ba. To me ki shiga nan ƙofar, a ɓangaren hannun dama akwai firji. A ciki akwai zoɓo, ki ɗauko. A cikin durowa akwai tire. Saman santa kuma akwai cup, ki ɗauko musu." To, ta ce, sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin. Ko da ta ɗauko zoɓon, suna sha suna hira. Inna sai hirar da take ta yi da Yazid, da alama sun shaƙu. Minal kan abubuwan da suka faru da ita a yau na da wuyan shanyewa lokaci guda. Miƙewa sai Yazid suka yi suna cewa za su wuce wurin, za su wuce, lokaci na ƙurewa. Minal ɗin kuma sai su tafi gidan biki tare da Inna, tunda ita ma Inna za ta kamar yadda ta ce. Waje suka fita, Inna ta ce, "Ba za ki raka mijin naki ba ne?" Tashi ta yi a kunyace, ta bi bayansu, ko da Lukman ya ga ta fito, mota ya shiga yana cewa, "Bari in ba da guri, kar a ɗaga mini hankali da rana tsaka." Yazid ne ya kalle ta yana mai ɗaga gira alamun ya dai. Ta ce, "Dama so nake na ce na." Yazid ya zaɗe ta ta hanyar cewa, "In godiya zaki min, ki bar shi don ba irin ta nake so ba." Ta ce, "To irin wanne kake so?" "Zan faɗa miki, ba yanzu ba." Dan taɓe baki ta yi sannan ta ce, "To Allah ya kiyaye, sai kun dawo." Murmushin gefen baki ya yi sannan ya gyaɗa kai ya yi shigewarsa mota. Sannan suka wuce. Lukman na faɗin, "Wallahi zoɓon nan yayi." Yazid ya ce, "Dama ina jin haushinka, don wulaƙanci shine bayan ka gama shanye naka ka ɗauki nawa ko?" Lukman ya ce, "Afuwan mutumina, santi ne ya yi ɗawainiya da ni." Tsaki Yazid ya ja yana mai kau da kansa zuwa kan hanya. A ɓangaren angon Suleiman kam sai murmushi yake har ya shiga ɗakin mahaifiyarsa cikin shirinsa na ɗaurin aure. Nasiha ta yi masa sannan ta sa masa albarka, domin kuwa ba ƙaramin so take yi wa ɗan nata ba. Cikin yara uku da Allah ya azurta su da shi, wato na farko Suleiman mai shekara 29, sai Abdulsalam mai shekara 25, sai kuma Fadila wacce take ‘yar auta mai shekaru 17 zuwa 18, kuma an fi saninta da Dila. Za ta zana jarrabawa this year. Fita ya yi ya nufi mota inda abokansa ke jiransa domin tafiya wajen ɗaurin aure. Suna cikin tafiya suka yi realizing ai birki ya ɓaci, nan hankali ya tashi, salati suka soma yi yayin da motar ke gujiga-gujiga da su akan titi kamin ta kara su da wani gini. Allah sarki, cikin su biyar da suka fito mutum biyu ne suka rayu, wato Muhammad da Ismail, wanda aka yi hospital da su, rai a hannun Allah, amma ango da mutum biyu a take suka cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan musulmai. A ɓangaren wurin ɗaurin aure kam, su ango shiru har ƙarfe 2:16. Cikin gida kuwa mata sun cika kam kamar lokacin bikin Minal. Ana cikin shagali, amarya ta sha kyau sai murmushi take. Black Beauty. Aka ji mai shela na magana kamar haka. "Jama'a, assalamu alaikum. An ɗaura auren Malama Zaliha Usman da Lukmanu Shu'aibu a kan sadaki ₦80,000 bisa Malam Yazid Abdulmajid Umar a matsayin waliyin ango, kuma Malam Abubakar Yusuf a matsayin waliyin amarya." Cak kowa ya tsaya, ya yi shiru, baka jin komai sai numfashi, kamun kuma guri ya sake kasamewa da surutu. Masu tambayar dama ba Suleiman za ta aura ba ne na yi, masu zagi da habaici na yi, masu al'ajabi na yi. A take amarya ta faɗi ta suma. Nan 'yan ɗaurin aure suka watse, aka yi gidan su Suleiman domin jana'iza. Abin da ya faru kuwa shine ana cikin jiran ango sai Sai hayaniya ake, ana gaggaisawa da 'yan uwa da abokan arziki, da kaga fiskokin jama'a ka san cewa suna cikin farin ciki. Wani matashin saurayi ne ya kutso mutanen wajen ɗaurin auren, sannan ya iso daidai daidai da'iran wakilai da manyan mutane. Sallama ya musu aka amsa, sannan ya tsuguna ya sanar da su hatsarin da Suleiman ɗin suka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suka dinga maimaitawa. Yazid ne ya kalli Lukman idansa ɗan zare, yayin da shi ma Lukman ɗin Yazid ɗin yake kalla. Lallai Suleiman ya kasance ɗan colleague ɗinsu ne lokacin da suke secondary school. Su uku abokai ne, sai dai shi baya burin zama soja, saɓanin Lukman da Yazid. Idanunsu ne ya yi ja, musamman Yazid da ya tuno yadda Minal take son aminiyar tata Zaliha. Yaya za su yi idan suka ji wannan matsala? Yaya za su ji idan suka ji wannan labari? Matsala bibbiyu, ga mutuwar Suleiman, ga rashin ɗaurin aure. Ganin kamar wajen ya ƙara hautsinewa yasa suka daina kallo-kallo da suke wa junansu. Baban Zaliha ne hawan jininsa ya tashi, domin ya san yadda ɗiyarsa ke mutuwar son Suleiman ɗin. Tabbas ya san akwai ƙaddara kuma ya zama dole ta yi tawakkali. Amma yaya ɗiyar tasa za ta ɗauki wannan al'amari? Abu ɗaya ne mafita shine in ta samu wanda zai kula da ita, ya kwantar mata da hankali. To amma ta ya hakan zai kasance? Da kamar wuya, tunda ba wani dama za ta yi ba. Wannan tunanin ya sa hawan jininsa tashi lokaci ɗaya. Bakinsa na rawa ya ce, "Don Allah, idan akwai wanda ya san in ya aure ta zai iya mantar da ita Suleiman ɗinta, duk da ko ba za ta mantar da shi ba, amma dai hankalinta ya kwanta, ya taimaka ya aure ta." Hawaye ne ya silalo a idanunsa yayin da samari suka ɗaga shi suka saka shi a cikin mota suka yi asibiti da shi. Yazid ne ya kalli Lukman, kallon abokina ka taimaka ka aure ta. Girgiza kansa da alamun ba zai iya ba, sannan ya ce, "Yazid, ka san cewa Ayush nake so, kuma how are you sure cewa yarinyar za ta aminta da ni?" Yazid ya ce, "Na sani Lukman, amma ka duba halin da mahaifin yarinyar nan ya shiga. Ina kuma ga ita yarinyar? Shin kana ganin kaf na wajen akwai wanda ya cancanci ya aure ta ne? Kana ganin akwai wanda zai iya kwantar mata da hankali? Sannan kuma ya ɗaga mata ƙafa ta dawo cikin nutsuwarta kamun ya buƙaci haƙƙinsa?" Girgiza kai Lukman ɗin yayi, ya buɗe baki zai yi magana. Yazid ya yi saurin cewa, "Idan Maryam, ƙanwar Lukman ɗin kenan, idan ita ce ke cikin wannan yanayin fa?" Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Yazid, ni yanzu idan ma na aure ta ina zan ajiye ta?" Yazid ya ce, "Kar ka damu da wannan, ka amince kawai." Lukman ya ce, "Amma Yazid, kana ganin na yi wa Ayush adalci kuwa?" Yazid ya ce, "In dai har tana son ka za ta fahimta, kuma ai ita ɗin ma za ka aure ta, sannan idan ita ɗin ce a wannan yanayi ai ba za a so a ƙi aurenta ba ko?" Lukman ya ce, "Amma…" Yazid ya ce, "Dan Allah." Ajiyan zuciya Lukman ɗin ya kuma saukewa, sannan ya ce, "Shikenan, na yarda." Tashi Lukman ya yi, ya tsaya sannan ya ce, "Ni zan aure ta." Kallonsa jama'a suka yi, babu ɓata lokaci aka aminta da shi, musamman da aka ga cewa shi ɗin abokin Yazid ne, kuma shi Yazid ɗin ya kasance suruki na gari. Kuma ai masu iya magana na cewa in kana son ka san halin mutum to ka tambayi su waye abokansa. Hakan yasa babu ɓata lokaci aka ɗaura aure, sannan aka yi sanarwar jana'izar Suleiman. Nan hankalin 'yan cikin gida ya kuma tashi, aiko nan wasu suka yi ta kuka yayin da wasu suke shewa suna faɗin, "A hayye cas, yau dama an ga mai hannu da shuni an liƙe masa ana so a shiga a ci gabas, to ta Allah ba ta ku ba." Zaliha dai an zama matar Lukmanu. Auren shige aka mata. Wata mata ta ce, "Yau dan ma mutane suna da mutunci, na ji an ce an ba da sadakin ₦80 ko me? Kin san gidan ya kace me, ban ji da kyau ba." Wata ta ce, "₦80 ko sandar rake ya fi haka." Shewa suka kuma sawa daidai lokacin da waliyin Zaliha Malam Ado, wanda na baku labarin shi a farkon labarin wanda aka yi wa 'yar shi fyaɗe, ya yi sallama. Iya da ke sharan ƙulla ta ma kasa magana saboda halin da ɗaya da ta shiga, domin tunda ta farfaɗo ta kafe waje ɗaya da ido. Ba ta yi wa kowa magana ba, sannan ba ta yi kuka ba. Ta amsa sallamar sannan ta nufi hanyar ƙofa tana mai saka hijabinta. Gaisawa suka yi sannan ya mata ta'aziyya, addu'a suka yi wa Suleiman ɗin, sannan ya miƙo mata 80,000 cas kamar yadda aka bashi, sannan ya sanar mata yadda aka yi Lukman ɗin ya auri Zalihan. Godiya ta yi masa sannan ta basa 10,000. Nan fa ya rufe ido ya ce sam ba zai karɓi kuɗin ba. Haka iya ta haƙura ta tafi tana ƙara yi masa godiya. Ko da ta shigo cikin ɗakin Ɗakinta ta nufo ta ɓoye kuɗin, tunda ƙannenta guda uku ne kawai a ɗakin sai innar Minal. Matsowa kusa da Zaliha ta yi, inda Minal take zaune gefen tana ta kuka. Iyan ce ta lallashi Minal don ta ɗan daina wannan kukan ta kwantar da hankalinta. Tunda Lukman ɗin da aka aura wa Zalihan, Lukman ɗin abokin Yazid ne, ba wani ba kuma yana da mutunci. Nan fa suka fara ƙoƙarin sawa Zaliha ta yi kuka, amma shiru. Sanda innan Milan ta matso kusa da ita, tana yi mata nasiha, sannan ta ce ta riƙe mijinta da amana, ta danne zuciya tunda Suleiman ɗin ya tafi. A nan ta yi breaking na hawaye. Hawaye suka fara zubo mata, ta hau shure-shure kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ihu take tana cewa, wallahi bai mutu ba, ni Suleiman ɗina bai mutu ba, na san ba zai mutu ya bar ni ba. Ku sake ni, ni ku sake ni. Ƙanwar Iya mai suna Iya Murje ce ta fito ta ce wa jama'a sun gode da halartar da suka yi. Wannan matar ce ta ce yau ai ban san baban Zaliha munafiki bane marar mutunci ba sai yanzu. Ashe bata da hankali shine zai aura wa ɗan mutane? Tas ta ji an ɗauke ta da tafi. A gidan su Suleiman kuwa ana sanar da su wannan labarin mahaifiyarsu ta yanki jiki ta faɗi. Asibiti aka yi da ita, ashe koma ta shiga. Lalle kanwar Suleiman rasa inda za ta saka ranta ta yi. Ƙanin babansu Alhaji Ibrahim shi ya sanar da su wannan labarin. Lallashin Laila da sauran family yake domin shi sun yi rashin ɗa. Sai ga Goje ya shigo. Yana fitowa. Kallonsa kowa ya tsaya yi. Shoki ya kwaso, ya sauke, sannan ya watsa zunku. Babansa ne ya ɗauke sa da mari sannan ya ce, kai dai ban san me zan yi da kai ba. Da a asibiti aka haife ka, da na ce an canja mini kai. Allah ya shirya, amma a ce mutum ɗan uwansa ya rasu ko a jikinsa? Sauka iyabis ɗinsa ya yi a kunne, sannan ya kalli baban nasa ya ce, kai tsohon nan ka kiyaye ni, idan ba haka ba, kuwa za ka raka wancan shegen ɗan naka, Suleiman ɗin. Aikin banza, duk kun kun cika mutane gida da kuka munafurci. Ke Laula, ke Lela, jimana. Ko kallon inda yake bata yi ba, ya ce ba da ke nake ba, ta share shi. Falle mata mari yayi, ya ce ke don ubangidan kinga ina son ki shine zaki yi wa mutane hauka? Kuka ta fashe da shi, ta ce Allah ya isa. Wallahi Allah ba zai barka ba. Wani marin ya sake ɗauke ta da shi, sannan ya take mata kafa, ya yi bol da ita ya ce, ku ci aka kawai. Fitansa ya ci gaba da yi, har ya fice yana faɗin, daga gadon asibitin ma, uwar ta kuma ta wuce. To, Goji kai kuma irin naka halayyar kenan. To Allah ya shirya mana zuriya. Masu sauraro a nan zan dakata, sai mu haɗu a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.